Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Baba Makeri da kanin labarai.
To Ibrahim, wani farmakin Isra'ila ta sama ya afka wasu unguwanni a kudancin ƙasar Lebanon, lamarin da ya haddasa turnikewar hayaki a sararin sama. Wani mummunan hari da Rasha ta kai wadda ta tada wuta kana ta yanke, wato ya yanke hanyoyin samar da zafi ga dubban mutane a birnin Odessa mai tashar jirgin ruwa, ya kashe mutum guda a kan ƙasar Ukraine. Kana a yau Juma'a ne shugaban Amurka Joe Biden zai gana da shugabannin Koriya ta Kudu da na Japan domin shirya mayar da martani ga matakin Koriya ta Arewa na tura dubban sojoji su taimaka wa Rasha a yaƙin ta da Ukraine.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa a Najeriya masu faɗa a ji da sauran 'yan ƙasa na daɗa bayyana ra'ayoyinsu kan wata sabuwar ƙungiyar masu tsauran ra'ayi da ake kira Lakurawa.
Yanzu abin da sun kabi, suna yaƙi sosai da su waɗancan mutane masu kidnapping, masu ɗaukar jama'a. Waɗancan 'yan bindiga suna yaƙi da su sosai. Sannan sukan ce ma jama'a idan sun gani su su faɗa musu cewa ga inda sun kaga sun yi.
Za kuma a ji cewa a ci gaba da rigimar Nijar da Faransa, yanzu Nijar ta gayyaci Rasha ta riƙa haƙar ma'adanan wato uranium ɗinta, har wasu 'yan ƙasar ma na cewa.
Ai mafarin daman ma rikicin namu da Faransa rikici ne wanga na mu al'ummar Nijar gaba ɗayan mu da Faransa, wadda ta yi shekara da shekaru. Kenan in majalisar ceton ƙasar Nijar ta yi kira ga kamfanin na Rasha, mu wannan sai dai mu jinjina.
Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma muna tafa da shirin Da Ɗan Gari Akan Ci Gari, wanda yau zai leƙa garin Dole na da ke yankin Birnin Konni na Jamhuriyar Nijar. Za kuma a ji wasu daga cikin ra'ayoyin masu sauraro, amma yanzu sai a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Wani farmaki ta sama ya afka wasu unguwannin kudancin ƙasar Lebanon, lamarin da ya haddasa turnikewar hayaki a sararin sama bayan da Isra'ila ta gargaɗi mutane su tashi daga gurin, kamar yadda hotunan talbijin AFP suka nuna. Kamfanin dillancin labaran Lebanon ya ce wani jirgi mara matuki na Isra'ila ya harba makamai masu linzami guda biyu a Gobere, wata anguwa da ke kudancin birnin Beirut, kafin sojojin suka kaddamar da wani gagarumin hari da ya ruguza wani gini da ke kusa da ofishin karamar hukuma. Umarnin tashin da kakakin sojan Isra'ila Avichay Adraee ya kafe a dandalin X ya gargaɗi mazauna wurin da su fice daga wannan wuri, kana ya yi kashedi cewa akwai hare-hare da ake niyyar kaiwa a gurin. Sakon nashi ya hada da taswira da ta nuna gine-gine a wurin kusa da makarantar sakandare na Boston. Wani mummunan hari da Rasha ta kai wanda ya tada wuta kana yanke hanyoyin samar da dumi ga dubban mutane a birnin Odessa mai tashar jirgin ruwa da ke kudancin Ukraine ya kashe mutum guda kana ya raunata wasu 10, a cewar hukumomi a yau Juma'a. Harin na yammacin jiya Alhamis a kan birnin Bahar Aswad ya lalata gine-ginen fararen hula da coci-coci, ya yanke hanyoyin samar da dumi, kana ya lalata gine-ginen makarantu, a cewar magajin garin birnin na Odessa, Gennady Trukhanov, wanda ya kwatanta lamarin da mummunan hari daga abokan gaba. Trukhanov ya faɗa da safiyar yau Juma'a cewa wata mata mai shekaru 35 da ke bacci a kusa da taga yayin da aka kai harin ta mutu. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yau Juma'a ne shugaban Amurka Joe Biden zai gana da shugaban Koriya ta Kudu da na Japan don shirya hanyar mayar da martani ga matakin da Koriya ta Arewa ta ɗauka na tura sojoji, dubban sojoji su taimaka wa Rasha a yaƙin da take da ƙasar Ukraine da kuma barazanan makaman nukuliya da Pyongyang ke yi, a gefen wani taron raya tattalin ƙungiyar raya tattalin arziki na ƙasashen Asia Pacific a Lima, babban birnin ƙasar Peru. Sojojin da Pyongyang ta tura zuwa Rasha wani babban al'amari ne, in ji mai ba da shawara a kan tsaron ƙasa a fadar White House Jake Sullivan, yana faɗa wa 'yan jarida da suke cikin jirgin shugaban ƙasar Amurka Air Force One a lokacin da suke kan hanyarsu ta zuwa ƙasa, wato birnin Lima kenan, a ranar Laraba. Ya ce za mu tankari lamarin daidai da girmansa.
Sullivan ya ce taron kolin ƙasashen zai ba shugabannin daman shirya duk wani mataki na takala su shirya wa duk wani mataki na takala da Pyongyang za ta ɗauka, ciki har da gwajin makaman nukiliya da ƙaddamar da makamai masu linzami, yayin da Amurka take shirya sauya gwamnati inda Donald Trump zai amshi ragama a cikin watan Janairu.
To an jima kaɗan Baba Makeri zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda manyan ƙasa da sauran jama'a ke ci gaba da cece kuce kan bullar wata ƙungiya mai tsatsauran ra'ayi wadda ake kira Lakurawa. Daga Sokoto ga Muhammad Nasir da cikakken rahoton.
Ƙungiyar 'yan ta'adda ta Lakurawa da aka samu bularsu a jihohin Sokoto da Kebbi na ci gaba da jefa rayukan jama'a cikin shakku, duk da yake da sigar addinin Musulunci suka fitowa jama'ar yankunan da suke shiga. Wani mutumin karamar hukumar mulki ta Gudu ta jihar Sokoto da baya so a ambaci sunansa ya faɗi yadda suke mu'amala da baƙin 'yan ta'addar.
Abin da aka gaban jama'a, ganin mutum da makami cikin al'umma, to akwai tashin hankali. Duk da yake yanzu abin da sun kahi sun yi kora, sun na yaƙi sosai da su waɗancan mutane masu kidnapping, masu ɗaukar jama'a. Waɗancan 'yan bindiga suna yaƙi da su sosai, sannan sukan ce ma jama'a su kula da waɗannan 'yan bindiga masu shigowa, idan sun gani su faɗa musu cewa ga inda sun kaga sun yi. Amma babban ƙalubale nan shi menene an manufa? Zama cikin al'umma da bindiga da miyagun makamai, menene amfani ne?
Shi ma wani mutumin mazaunin karamar hukumar mulkin Tangaza da shi ma baya so a ambaci sunansa ya ce ko kwanan nan sai da suka kama wani ƙaramin yaro daga yankin nasu.
Suna zargin ko yana tare da wannan kidnappers, zargin da suka yi mai kenan. Jiya ma sun kira nan gidansu suke cewa sun kashe yaron, an zauna zaman makokin yaron, kuma sai yau labari ya tashi aka ce ba su kashe shi ba, yana nan. Sun ma yi kira biyu nan gidan shi yaron. So yanzu ma dai a taƙaice an daina an gaisuwa, ana tunanin kilan ba su kashe shi ba.
Bayan ɓannar da bakin 'yan ta'adda suka yi a jihar Kebbi a garin Mera, wadda ta yi sanadin salwantar rayukan mutane 17, gwamnatin jihar ta ɗauki matakin gaugawa, kamar yadda mai ba gwamnan Kebbi shawara akan harkar tsaro, Kanal Ɗanladi Hassan Riba mai ritaya, ya bayyana.
To yanzu haka an yi mobilizing sojoji su gano inda suke domin a dankale wannan yaduwar wannan abu. Gwamnatin Nasiru Idris ta Kauran Gwandu ta kawo yanzu ta hito da sojoji gaba ɗaya a je a daƙile wannan abun da ke faruwa, saboda kar a bari ya buɗe ya zo ya zama mana matsala kamar Boko Haram.
Gwamnatin jihar ta sake hada wani babban ayari da ya ƙunshi fitattun 'ya'yan jihar ta Kebbi suka je ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, Nuhu Ribadu, suka nemi agajin gwamnatin tarayya domin fatattakar bakin 'yan ta'addar. Mai ba gwamnan Kebbi shawara na musamman akan harkar sadarwa da tsare-tsare, Abdullahi Idris Zuru, ya ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu akan buƙatar da gwamnatin jihar Kebbi ta gabatar.
Kaga mu muna son a yi muna ƙoƙari, in ji gwamna, a hana su shigowa cikin jihar Kebbi, waɗanda kenan a fatattake su, a yi nisa da su, sannan a yi wani tsari da za a tauye su kada su zo su bazu a cikin jiha, su kuntata ma al'umma da jake da duke su. Wanga taimako na gaggawa ne ake buƙata. To alhamdulillahi, kamar da muka samu bayani, a wannan roƙo da gwamna ya yi ya samu karɓuwa, saboda ayarin sojoji cikin motoci na sulke sun taso ma sun shigo jiha, sun hari wayannan wuraren da ake takaddama da wayannan 'yan Lakurawa ɗin.
Na zanta da wani mutumin garin Yarima Mera ko yaya ake ciki a yankin yanzu, kuma ya ce lalle mutanen yankin sun gamsu da shigar jami'an soji a yankin nasu.
Sun shiga dajin nan, kuma muna da yaƙin tabbacin sun fatattaki mutanen nan kuma sun kashe su, kuma suna kan kashe su yanzu haka suna can sun kai hari Jarzo da har cikin Sokoto State sojojin sun shiga. Shanun da aka kama da namu da waɗanda ba namun ba na mayar duk suna nan suna fitowa.
A jihar Sokoto dai yanzu haka mazauna ƙananan hukumomin nan biyar da aka samu ɓullar ayyukan ƙungiyar Talakurawa na ci gaba da neman ɗaukin gaugawa daga mahukunta, duk da yake muƙaddashin babban hafsan mayaƙan Najeriya lokacin da ya ziyarci jihar Sokoto ya ƙarfafa gwiwar jami'an soji da ke yankin akan su daƙile dukkan ayyukan ta'adda da ke barazana a yankin. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
To gaida Muhammad, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye, sannan ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da X da Instagram. Ga yanzu dai ga Baba da ci gaban labaran duniya.
Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauko tsohuwar aminiyarsa ta jagoranci ma'aikatar leƙen asiri ta CIA, wadda kuma wasu ke mata kallon 'yar waje da aka da ka iya kawo cikas, ta kula da hukumomin leƙen asirin ƙasar a lokacin da zai kama aiki a cikin watan Janairu. A wannan naɗin da ya ja hankali sosai, zababben shugaban ƙasa Donald Trump ya ambato sunan tsohuwar 'yar majalisar wakilai Tulsi Gabbard a matsayin daraktar ma'aikatar leƙen asiri ta ƙasa.
Here is the choice that we have. A vote for Kamala Harris is a vote
Wannan shine zaɓi da muke da shi. Zaɓen Kamala Harris zaɓe ne na Dick Cheney kuma zaɓe ne na yaƙi. Yaƙi mai yawa kamar yaƙin duniya ko kuma yaƙin wato nukiliya. Amma zaɓen Trump zaɓe ne na mutumin da ke neman kawo ƙarshen yaƙi kuma baya so a fara su. Matar da ta taɓa zama 'yar jam'iyyar Democrat a baya ta zama babbar mai taimakawa gangamin yaƙin neman zaɓen Trump a tarukan bayyana manufofinsa.
It's why I'm proud to stand with President Trump and why we, the people, must vote to send him back.
Ne gare ni ina tsaye da shugaba Trump, kuma haka yasa mutane mu je mu zaɓe shi domin ya sake komawa fadar White House don tabbatar da ajandar sake ɗaga darajar Amurka. A ƙarshe, mahaukaciyar guguwar Sara ta zubar da ruwan sama a ƙasar Honduras da yammacin jiya Alhamis, kana tana barazanar zubar da ruwa kamar da bakin ƙwarya a wasu yankunan Amurka ta Tsakiya da kudancin Mexico. Sara ta sauka ne a nisan kilomita 165 yamma da yankin arewa maso yammacin Cabo de Gracias a Duwa a kan iyakar Honduras da Nicaragua, a cewar cibiyar sa ido kan guguwa ta ƙasar Amurka a Miami. Wurin da yana kusa ne da wani ƙauyen Bruce Laguna mai yawan jama'a 13,000. Akwai kuma wasu wurare masu yawan jama'a a yankin. Da ƙarfe 3 na asuba agogon yankin, wanda ya yi daidai da ƙarfe 9 na safe agogon GMT, cibiyar ta ce guguwar ta kasance a kusa da birnin Belize da ke kudu maso gabashin Honduras mai nisan kilomita 100 ta gabas, wanda kuma take gudun kilomita 75 a cikin sa'a guda. Hukumomin Mexico sun yi gargaɗin cewa guguwar ka iya zuba ruwa mai tarin yawa a gabar ruwan Yucatan.
To gaida Baba Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotanninmu. A ci gaba da takun sakar da ake yi tsakanin Jamhuriyar Nijar da tsohuwar uwar gijiyar mulkin mallakar ta Faransa. Yanzu Nijar ta gayyaci Rasha da ta shiga haƙar ma'adanan uranium na ƙasar a maimakon ƙasar ta Faransa. Daga Agadas ga Hamid Mahmud da cikakken rahoton.
Yayin da dangantaka ke ci gaba da tsami tsakanin Nijar da Faransa wacce ta yi mata mulkin mallaka, gwamnatin mulkin sojin Nijar ta shiga zawarcin ƙasar Rasha ta shigo a dama da ita wajen haƙar ma'adanan uranium da ma sauran albarkatun ƙarƙashin ƙasa. A cikin wata hira ce da ministan ma'adanan ƙasar Usman Abarshi ne sanar da hakan, inda ya bayyana cewa tuni suka gana da kamfanonin Rasha da ke sha'awar zuwa Nijar don fara ayyukan su na haƙar ma'adanan, yana mai cewa babu damar barin kamfanonin ƙasar Faransa su ci gaba da aiki a ƙasar tunda ta nuna rashin amincewarta da gwamnatin mulkin soja. Tuni wasu 'yan ƙasar Nijar suka soma bayyana amincewar su kan wannan matakin na Nijar na zawarcin kamfanonin ƙasar Rasha. Suleiman Bube yana daga cikin masu wannan ra'ayin.
Shi da mu yarjejeniya ya kasance wadda za ta gyara 'yan ƙasa ce, ba yarjejeniya wadda za ta mai da ƙasar mu kamar saniya tatsa ba. So ya kasance in kamfanonukan nan suka zo za su haƙo ma'adanan nan, su yi bi ka'ida wadda take ka'idodi na ƙasar mu, amma ba su zo su gindaya mana ka'idodi nasu ba wanda za su tilasta mana mu bi su ba. Mu ba shi ba ne muke buƙata ba. Ai mafarin daman ma rikicin namu da Faransa rikici ne wanga nan mu al'ummar Nijar gaba ɗayan mu da Faransa wadda ta yi shekara da shekaru. Kenan in majalisar ceton ƙasar Nijar ta yi kira ga kamfanin na Rasha, mu wannan sai dai mu jinjina, kuma mu ce su ma an suka zo su bi ka'idodi wanda muke so mu 'yan ƙasar Nijar, ya kasance wannan haƙowar da za a yi ta gyara mu, ga naka Ganawa.
Yayin da wasu 'yan Nijar ke ba mahukuntan ƙasar na neman kamfanonin Rasha domin aikin haƙar ma'adinai, wasu kuma 'yan Nijar kin sukar matakin suka yi, suna masu cewa da Rasha da Faransa duk kawar ja ce. Abubakar Ali, wani mazaunin garin Agadez, yana mai cewa.
Alaƙar Nijar da Rasha alaƙa ce wadda ba ta da kyau, ba ta gyara mu. Gaskiya, me yasa ba ta gyara mu? Rasha tsarin salon mulkin ta da yake da sauran ƙasashen duniya inda ake demokarasiya. Yarjejeniya da muke so mu kulla da ita buskan harka kamfanin sabon mulkin mallaka ne za mu shiga. Gaskiya yanzu ana tunanin abin da Faransa kamar fitan mana bai daidai ba, to abin da Rasha za ta mana sai ya limka na Faransa linkin bilinkin. A ɓangaren mu 'yan ƙasa ba mu so mu ji daɗin haka ba.
Wannan matsayar dai na zuwa ne a daidai lokacin da kamfanin kula da albarkatun ƙasa Sopamin ya bayyana adawarsa da matakin kamfanin Orano mallakar Faransa na dakatar da ayyukansa a arewacin ƙasar. To sai dai a cewar ƙungiyoyin fafutuka, shekaru 50 da kamfanonin Faransa suka shafe suna aikin haƙar uranium a Niger, ba su ga wani ci gaba da aka samu a ƙasar illa gurɓata muhalli. Don haka suna fatan duk wani kamfanonin ƙasashen ƙetare da za su shiga ƙasar Niger su sanya batun kare muhalli da kuma ababen more rayuwa a gaba. Almustapha Alhassan, shugaban ƙungiyar kare muhalli a Niger.
Shekarar nan 50 da aka yi su ana tono uranium, ana tono gawayi. E duka wannan don saboda a samu a ba Turawa uranium ya kunna musu wuta a Faransa, Alman da sauransu ƙasashen Turawa dai. To shekara 50 sai aka wayi gari babu ruwan sha isassu sabtattu, babu kuran, don aka bar mu cikin wa'annan mugayen hali. Duka su ne aka baro mana baya. Muna roƙon Allah samu kamfanonukan da za su zo kas su yi mana hali kamar wa'ancan. Abin da muke tamahani, muke so, muke son gani shine a yi hali wanda ya wuce tare da Orano da mutanen shi.
Nijar ce ta bakwai a duniya a arzikin uranium, kuma tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a cikin watan Yulin bara suka raba gari da uwar gijiyarsu Faransa.